Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV. Jama'a, za mu iya cewa a yanzu an yanka ta tashi. A yayin da rahotanni suka cika gari da cewa an kama Baffa Hotoro da shi da na'ibinsa a sakamakon kalaman ɓatanci da suka yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da suke bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, saboda shi ma ana zarginsa da yin kalaman da bai dace ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shi Baffa Hotoro da shi da na'ibinsa a lokacin da suke yin wannan bawa Dr. Idris Dutsen Tanshin kariya suka ƙara yin wasu kalamai da ake zargin sun yi, wanda ake zargin ya mafi na Dr. Idris Dutsen Tanshi muni a jihar Kano, inda hukumar DSS, hukumar 'yan sanda ta farin kaya, ta sanar da cewa an kama shi Baffa Hotoro da shi na'ibinsa suna hannu, wanda mu ma har muka zo muka fito muka sanya a wannan tasha tamu mai albarka. Inda to yanzu inda har ta kai ga shugaban hukumar addinai ta jihar Kano, wato Dr. Muhammad Nazifi Bichi, ya fito da kansa ya bayyana cewa tabbas an kama Baffa Hotoro da shi da na'ibin nasa. To a yanzu haka wani tudu da wani gangare ba mu sani ba, Baffa Hotoro suɓucewa ya gudu ko kuma a dama ba a kama shi ba, ba a kama shi ba ne. Baffa Hotoro dai yanzu ya ƙara sakin wani sabon bidiyo inda ya bayyana a can garin Makka ya tafi umara, inda ya saki sabon bidiyo yake ƙaryata cewa ba a kama shi ba, tare da ƙara tura zazzafan zagi na ƙaryata 'yan ɗariƙa da kiransu fajirai, da tabbatar da cewa yana nan a yanzu haka yana gudanar da ibada ta umara. Yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da shi Baffa Hotoron a ji maganganun da ya yi na ƙaryata cewa shi fa ba a kama shi ba.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Bayan haka ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, muna kan hanyar mu daga garin Jidda zuwa garin Makka don yin umara cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin mizani na ayyuka na gari. ‘Yan uwa, akan wannan hanya kafin mu isa garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummul Qura kenan, kafin mu isa haramin Makka akwai wata 'yan nasiha da ya kamata a ce mun juyar zuwa ga 'yan uwa. Na farko, 'yan uwa, ya kamata a ce wannan abu da ya faru ya tabbatar muku da cewa waɗannan mutane fajirai ne, fasikai ne, kuma tatattun maƙaryata ne. Kuma ya kamata ku auna duk wata magana da za ta fito daga bakin sufaye 'yan ɗariƙa. Ku tabbatar cewa ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, fajirai ne, tatattun marasa tsoron Allah ne. Yanda suka yi mun ƙarya ko suka yi mana ƙaryar cewa wai muna hannun hukuma, wai hukuma ta kama mu, to kama haka ne ba shine fa ƙaryar da suka yi mana cewa wato za su yaƙe mu ta hanyar su ce maganar da muka yi ɓatanci ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da muka ce ba a bautar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mun zagi manzan Allah. Idan ka ce ba a bautar mala'iku, ba a bautar annabawa, ba a bautar kowa, Allah kaɗai shine abun bauta. Ko fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ma ba a bautarsa koma bayan Allah. Ba a neman taimakonsa koma bayan Allah, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Shi ma Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shi ma ga Allah ya dogara, shi ma neman taimakon Allah yake yi. Kuma abin da ya koyar da mu kenan, dogaro ga Allah shi kaɗai da neman taimakon Allah shi kaɗai. Wai wannan maganar wai da muka faɗa, wai ita ce wai ta zama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jama'a, ina ganin ba sai an muku wani ƙarin bayani ba, kun gane cewa waɗannan mutane tatattun maƙaryata ne. Sun cika social media suna yaɗawa, suna ta wato murna, suna farin ciki, wai sun ce wai jami'an tsaro wai sun kama mu. Wai jami'an tsaro sun kama mu, ga mu muna garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a ƙasa mai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah kai tsarki, za mu tafi ɗakin Allah. Za mu je mu yi ɗawafi ga ɗakin Allah. Za mu je mu yi aikin umara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Daga nan za mu wuce kuma ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan za mu wuce ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan fajirai, waɗannan tatattun maƙaryata, wato sun cika gari suna cewa suna hannun jami'an tsaro. Wallahi sai da na iso nan ake nuna min cewa ga abin da mutane suke rubutawa, ga abin da suke faɗa. To jama'a, kun gane cewa waccan maganar ta farko ita ma ƙarya ce? Jama'a, kun gane mutanen fajirai ne? Kun gane babu tsoron Allah cikin al'amuransu? To amma tunda mu muna kan hanya ta ibada, kada su hana mu talbiya. Gara mu abin nan, za mu haɗu da su in Allah yadda bayan sallah. Eh, za mu aiko da karatuttuka daga nan, daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu aiko da karatuttuka. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Kada waɗannan sufaye su ɓata mana lokaci, gara mu ci gaba da ibada. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Wannan shi ne sababbin bayanai da shi Baffa Hotoro ya saki, wanda yake nuna wa al'umma cewa yana nan daram cikin ƙoshin lafiya, ba a kama shi ba. Hasali ma ya ce ya shi yanzu haka gashi nan yana garin Makka yana gudanar da ibada ta umara. Wannan shi ne saƙon na wannan lokaci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Tare da fatan Allah ya haɗa kan musulmi a Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya. Sannan kuma muna fatan Allah Ubangiji ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu zamo muna na gaba-gaba a cikin masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Allah Ubangiji ya sada mu da Annabi duniya da lahira. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.